Rikici na ƙara dagula alaƙa tsakanin Amurka da ƙawayenta na Turai. Ƙasashe da dama na Turai, ciki har da Burtaniya, sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa mai ƙarfi suna zargin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da barazanar ƙaƙaba ƙarin haraji kan kayayyakin Turai, muddin Amurka ba ta samu sayen yankin Greenland na Denmark ba. Wannan barazana, a cewar Turawan, ba wai za ta tsaya a kan matsalar kasuwanci ba ne kawai, za ta iya yin illa ga dangantakar da ke tsakanin ƙasashen na tsawon shekaru. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, ga wani kanun labarin. An samu haɗarin jirgin ƙasa mai sauri a Spain wanda ya yi sanadiyyar mutuwar sama da mutum 39. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A birnin Brussels, jakadun Turai sun shiga ganawar gaggawa domin tattauna yadda za su mayar da martani ga wannan barazana da Denmark ta kira matsin lamba ko kuma barazana ga tattalin arziki. Manufar taron ita ce yadda za a tunkari sabon yunkurin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wanda ya danganta batun Greenland da barazanar haraji. A cewar jami'an Turai, tun farkon wannan rikicin suke neman su tattauna da Amurka, wanda har yanzu suke ɗaukanta a matsayin ƙawa kuma abokiyar tarihi. Sun ce sun buɗe ƙofar tattaunawa tun makon da ya gabata, amma a lokaci guda kuma sun jaddada cewa ba za su yi sakaci da ikon ƙasashensu ba. A ɓangare guda, Turai na tsayawa tare da masarautar Denmark wajen kare cikakken ikonta akan Greenland. A ɗaya ɓangaren kuma suna cewa har yanzu suna shirye da su ƙara haɗa kai da Amurka da sauran ƙawayen yankin Arctic a fannin tsaro. Sai dai rikicin ya wuce maganar baki kaɗai. A 'yan kwanakin nan an tura sojojin ƙasashen Turai zuwa Greenland a matsayin saƙo mai ƙarfi cewa yankin Arctic yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron duniya. Amma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dage da cewa barazanar da ke fitowa daga China da Rasha a yankin ta kai wani matsayin da ke buƙatar Amurka ta ɗauki ragamar tsaron yankin gaba ɗaya. A nan ne rikicin ya ƙara tsananta. Jami'an Burtaniya sun fito fili suna sukar batun haraji bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba harajin kashi 25 kan kayan Turai. Firaministan Denmark ya bayyana cewa irin wannan mataki na iya zama koma baya a maimakon ci gaba, ya kuma jaddada cewa batun ikon Greenland ya rataye ne a wuyan al'ummar yankin da kuma masarautar Denmark. Sai dai duk da haka, a halin yanzu Burtaniya na daga cikin ƙasashe takwas na Turai da ke fuskantar haraji kan kayayyakin da suke fitarwa zuwa Amurka, sakamakon goyon baya da suka baiwa Greenland da kuma Denmark, wanda wannan goyon baya ne ke kawo cikas ga burin Trump na sayan yankin. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, waɗannan ƙasashe sun ce barazanar haraji na raunata dangantakar transatlantic kuma na iya jefa duniya cikin wani mummunan rikicin kasuwanci. Sannan sun jaddada cewa za su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen kare yankin. Amma sai dai tambaya a nan shine, ta yaya Turai za ta mayar da martani? A taron Brussels sun auna matakai daban-daban, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi magana kan yiwuwar ramuwar gayya ta fuskar kasuwanci da kuma yin amfani da abin da ya kira makamin kasuwanci na Tarayyar Turai. Amma wannan ra'ayi ya raba kawunan ƙasashen Turai. Wasu na ganin hakan zai ƙara tsananta rikici ne kawai, wanda abin lura a nan shine asalin wannan makamin an ƙirƙiro shi ne domin tunkarar matsin lamba daga ƙasashe irin su China da kuma Rasha, amma ba don Amurka ba. Tun bayan dawowar Donald Trump mulki, Turai ta yi ta ƙoƙarin daidaita alaƙa da shi, amma a yanzu da dama na ganin cewa ba kawai yana son ya rufe ƙofar diflomasiyya ba ne, har ma yana barazanar tarwatsa dukkan alaƙar da take tsakanin ƙasashen tsawon shekaru da dama. A Davos, masana tattalin arziki na kallon wannan rikici a matsayin wani lamari da ya wuce inda ake zato. Wasu na fatan barazanar za ta shuɗe kamar wasu daga cikin kalaman Trump na baya, amma girman batun ikon yankin Turai ya sa duniya na ɗaukar lamarin da matuƙar muhimmanci. Wasu ma na ikirarin wannan matsayi wani sabon salon yanke alaƙar tattalin arzikin Amurka ne da kuma Turai. A yanzu dai Turai na tsaka mai wuya. Idan ta ɗauki mataki mai tsauri, za ta iya ƙara nisanta da Amurka, idan kuma ta yi shiru, za ta iya bayyana a matsayin mai rauni. Kuma a gefe guda Rasha da China na sa ido, suna ganin wata alama ta durƙushewar haɗin kan yammacin duniya. Yanzu kuma bari mu duba batun haɗarin jirgin ƙasa da ya sanadiyyar mutuwar sama da mutum 39, inda a yau aka wayi gari da wani mummunan labari daga kudancin ƙasar Spain. Wani hatsarin jirgin ƙasa mai saurin gaske ya yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutum 39, yayin da wasu da dama suka jikkata. Hukumomin tsaron fararen hula na Spain sun bayyana cewa Wannan shi ne mafi girman hatsarin jirgin ƙasa da aka gani a cikin sama da shekara 10. Hatsarin ya faru ne a daren Lahadi a wani yanki kusa da garin Adamuz. Jirgin ƙasan yana kan hanyarsa daga Malaga zuwa Madrid ya kauce layinsa ya ƙetare zuwa layin da ke gaba, inda ya yi karo da wani jirgi da ke tahowa daga Madrid zuwa Huelva. A lokacin hatsarin, sama da fasinjoji da ma'aikata 400 ne ke cikin jirage biyun. Sannan rahotanni sun bayyana cewa jami'an agaji sun isa cikin gaggawa, inda suka fara kulawa da mutum 122 waɗanda suka jikkata. Sannan har yanzu akwai mutum 48 da ke kwance a asibiti, ciki har da yara biyar da kuma tsofaffi guda 11. Ministan sufuri na Spain, Oscar Puente, ya ce har yanzu ba a gama tantance yawan adadin waɗanda suka rasu ba. Sai dai a cewarsa abin mamaki shine hatta ƙwararrun masana layin dogo da gwamnati sun zo sun yi bincike sosai, amma ba su fahimci yadda lamarin ya faru ba. Haɗarin ya auku ne da misalin ƙarfe 7:45 na yamma agogon ƙasar, kusan awa guda bayan jirgin ya bar Malaga. Ƙarfin bugun jirgin ya jefar da taragon jirgin na gaba guda biyu, inda yawancin waɗanda suka jikkata da waɗanda suka mutu ke ciki. Jirgin da ya fara kaucewa layin yana ɗauke da fasinjoji kusan mutum 300, yayin da jirgi na biyu kuma wanda aka shiga layinsa shi kuma yake ɗauke da mutum 100. Sannan an bayyana jirgin yana cikin nau'in jirgin Freccia 1000 wanda ke iya yin tafiyar nisan kilomita 400 a cikin awa guda. Wannan ya sa mutane da dama ke tambaya ko gudu ne ko kuma matsalar fasaha ko kuma kuskuren ɗan adam ne ya haifar da wannan haɗarin. Sannan ƙungiyoyin ceto sun bayyana cewa lankwasassun ƙarafan jirgin suna mai da aikin mai matuƙar wahala. Haka kuma shugaban rundunar kashe gobara ta Cordoba ya ce a wasu lokutan sai an cire gawar mamaci kafin a iya kaiwa ga waɗanda ke raye a maƙale. Shugabannin ƙasashen Turai da dama, ciki har da shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma Firaministan Italiya, sun aike da saƙonnin ta'aziyya. Hukumar agajin Red Cross ta Spain ta kuma tura da ƙwararrun masu ba da shawara domin taimakawa iyalan da ke cikin damuwa da rashin tabbas. Wannan hatsari ya sake tunatar da mutane wani mummunan hatsari da ya faru a shekarar 2013, inda sama da mutum 80 suka rasu. Duk da cewa Spain na ɗaya daga cikin ƙasashe masu hanyoyin jirgin ƙasa masu kyau a duniya, sai dai wannan lamari ya sake tayar da tambayoyi game da tsaro da kuma kula da hanyoyin jirgin dogo. A yanzu dai ana jiran sakamakon binciken da zai iya ɗaukar sama da wata guda, amma ga iyalan waɗanda abin ya shafa, tambayar ba wai mai ya faru ba ne kawai, sai dai me yasa hakan ya faru, kuma ta yaya za a hana hakan sake faruwa. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.